Wata mu tsaya nan sai mu tashi a gaba jawazu salati alal kabri li uzrin, halaccin sallah akan kabari saboda uzuri ko? A daga ƙarshe za mu yi addu'a ga ƙasarmu Najeriya, Allah ya zauna da ita lafiya, Allah ya amintar da mu. Bisa ga alama ana ɗan samun sauƙin matsalar tsaro a Najeriya. To muna fata Allah ya sake dafawa gwamnati ta ƙara magance matsalar tsaro a Najeriya. Ya sa yawan labarai da muke ji na kashe-kashe ya zama labari a Najeriya. ‘Yan ta'adda masu tuba Allah ya sa su tuba. Wanda ba za su tuba ba Allah kai mana hukunci da kanka. Yawwa. Na biyu, mu sa ƙasar Sudan a addu'a. Wallahi ƙasar Sudan labarin da yake zuwa ba daɗi. Jiya na kwana da abin har ya hana ni bacci. Matsalar Sudan. Sai na fara bacci sai in ji kawai abin ya tayar da ni. Dole dai in tashi in addu'a in ce Allah ya kawo musu mafita. Ƙasar Sudan, na biyu ƙasar Palestine. To kusan abin da yake faruwa a ƙasar Sudan ba zai gaza abin da yake faruwa a ƙasar Palestine ba. Har ma za mu ce gwamnati ta Palestine akwai 'yan gwagwarmaya da ke ƙoƙarin kare ƙasar. Kuma su 'yan Palestine faɗa ne tsakanin mame Yahudawa da wa Musulmai. Kaga ya gwamnati. Amma nan ƙasar Sudan baƙin ciki biyu ne ya haɗu mana. An bayanta? Na farko musulmai da musulmai ne ke faɗa da junansu. Na biyu ƙasar yanzu an ruguza ta, ƙasa mai cike da ɗimbin tarihi. Daga nan Najeriya sai mutum kaji ya ce zai je Sudan ya yi doctorate. Amma sai da Turawa suka cimma manufar rusa Sudan tun daga kabar da gwamnatin wa Albashir. Aka saka ɗan ba. Yasa muke kira ga cewa mu 'yan Najeriya mu gode wa Allah. Wallahi duk wahalar da ka gana sha Najeriya Allah yana son mu. Wallahi. Tunda dai har kana iya rayuwa a Najeriya, ka je wata jihar ka dawo lafiya, ka je kuma a yau a Najeriya babu wata jiha da aka ce an rushe saboda rikici da ake har yau babu ita a Najeriya. To wallahi mu gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah, Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Amma Sudan yanzu, labarin da yake zuwa a Sudan yanzu babu daɗi. Kuma Turawan yamma sun yi nasarar abin da suke so dama shine duk ƙasashen musulmi suna da hadafi akan su rusa shi. Da aka yi aka ɗauko aka tsogalo Nijar ɗin nan saboda in ta ɓarke Najeriya ta ɓarke. Allah ya kare. Wallahi Nijar da kake ganin ta bala'in da aka so ita ma a dasa mata. Har yanzu ba wai ta gama kuɓuta ba ne, sai dai mu dage da addu'a. Kun bai ci abin da kyau? Sai dai a dage kawai da addu'a. To amma me Allah ya taimake mu ne ta fuskan addu'o'inmu da abubuwa da yake gani dai wanda yake sirri ne da Allah ya sani game da Najeriya. Amma irin kaga abin da yake faruwa a Sudan ko to tintin irin ta aka so ya faru a Najeriya Allah ya ki. Ya fi so 10 ana attempting irin wannan rayuwar da yanzu ya faru a Sudan. Sudan ta ruguje, mutane mafi yawancin kusan rabin ƙasa sun yi hijira, wasu sun mutu. To yanzu halin da ake ciki malam, ana kashe manya samari, ana kashe yara, ana wa mata fyaɗe. Shine mafi munin halin da 'yan Sudan suke ciki yanzu. Ai magana tsagaita wuta kamar za a cimma wa an ci gaba da faɗa da fafutuka da faɗa. Kuma dukkansu musulmi ne, la haula wala quwwata illa billah. Yanzu da me za su kalli Allah game da rayukan 'yan Nijar a ranar kiyama, yau mai qumun nasu li rabbil alamin. Da haka dole mu sasa addu'a Allah ka kuɓutar da Sudan daga hannun Turawan yamma. Haka Palestine an ruguza gidaje, an kashe mutane sama da 20,000. Kuma aksari wanda aka kashe nan sama da 20,000 mata ne da wa da yara ƙanana. Tun ana yaƙin ma har sun gaji da yaƙin. Isra'ila ta gaji, tana jin kunyar ta janye. Su ma kansu 'yan gwagwarmayar sun gaji. Kuma an ƙi a zagaita wuta saboda munafincin Amerika. Duk wannan musibar da kake ganin ta, wallahi wannan ƙasar da kake ganin ta daula ce wanda ta zama fir'aunan wannan lokacin. Yanzu ko rikicin da kake ana da Isra'ila, wanda take assasa rikicin Amerika ce. A sama tana gaya mutane cewa tana so a tsagaita, a ƙasa tana zigawa saboda ta ci gaba da cinikin makamai.
Ita dama aikin ta yi su in ba a faɗa a duniya ba za su ci abinci ba. Saboda su in ana faɗa sai su riƙa ingizawa makamai. Yanzu ko ka san cewa akwai makaman da ke hannun 'yan Hamas, Amerika ta kera shi. 'Yan Hamas suna mujahidai. Dole za su siya su ma su kare kansu. Kenan kaga sannan Amerika da farko sai ta ce za ta taimaki Isra'ila da kayayyakin yaƙi. Haka take idan ta baka haka sai ta ansa, in ta baka da wannan hannun sai ta ansa da wa? Da wannan hannun. In ta baka sai ta zagaya ta haka sai ta wa? Sai ta karɓa abin da ta baka. Haka ta wa Isra'ila in ba ku sani ba. Da haka ita yanzu game da wannan matsalar na faɗan Isra'ila da wa? Da 'yan Falasɗin ba ta so ya ƙare saboda cinikin da take yi. Da farko da ta ba wa Isra'ila ba taimakon makamai, sai kuma ta sake zagayowa. Sai ta ce za ta siyar wa Isra'ila makami na miliyoyin daloli. Kaga wancan na farkon kenan. An ɗan ba ta taɓaka lashe ne alakoro. To yanzu kuma ba za ta siyar. Ai tun da na ga an ruwaito cewa za a siyar, na ce shikenan ciniki ta fada. Wato su suke ingiza yaƙi ya fara. Sai da aka yi magana tsagaita wasu suka ce a'a, su suke akwai adadi na dukiyar da za su sake samu. Irin hasara da suka yi Afghanistan kuɗin su ya tafi su dan dawo da shi. Da haka amma wa ita Isra'ila ingiza mai kantu da sunan shi Biden yana taimakon wa, Biden yana taimakon Yahudawa yan uwansa, amma shi yana menene? Cinikin makamai. Haka Sudan sun haɗa faɗan, dole kaga za a buƙaci me? Makamai. Yanzu ko 'yan ta'adda a Najeriya ta ina makamai ke zuwa musu? A ina suke zuwa su makamai? A Najeriya su ma wannan duk fitinar da kake gani yana faruwa duka dai a ci gaba da cinikin makamai. Can Amerika tana nata, Turawan yamma suna nasu, nan Najeriya kuma 'yan iskan 'yan ƙasan su ma suna nasu. Shine idan aka kwana biyu ba a yi fada ba ko 'yan bindiga ba su kai hari ba, ta yi gwamnati ba ta fitar da kuɗi a ce za a magancewa ba tsaro ba. Kai ka san nawa kuɗin tsaron Najeriya ta fitar na tsaro tun daga zamanin Buhari zuwa yau, an kasa magance matsala ɗaya. Da haka duk wanda yake so ya kuɗi ko in zo ko sai a jefa shi ɓangaren tsaron nan. Da haka idan aka ce an zauna lafiya, to ta ina kuɗi zai shigo mishi? Kaga dole dogara da wa? Albashinsa. Da haka idan sun zo sai su hangida matsala, sai a tura 'yan bindiga su je su yi ta kashe-kashe. Idan suka yi kashe-kashe sai a ce to ya kamata a ba kuɗi ta ba da, a ba da kuɗi a je a ci gaba da wa? A yaƙe su. An yaƙe su? A yanzu shiru ba abin da yake faruwa. Haka dole mu sa ƙasar na addu'a. Ka gode wa Allah kana jihar ka, kana zaune ba wanda ya kore ka ba kai gudun hijira ba. Kana zaune, kana ganin ƴan uwanka, kana ganin yayyinka, kana ganin iyayenka, kana ganin ƴan garinku, ka gode wa Allah. To yanzu ga 'yan Sudan nan da yawansu an kashe mutane da yawa. Na gaya maka wani bidiyo da na gani na kasa kallonsa. Irin bannar da aka yi na kashe-kashe malama. Wani gurin ma asibiti ne aka je aka kashe mutane. Suna kwance asibiti aka je aka bisa aka karasa su. Ga yankin kamar nan shi ma wani fitinan ne. Na wani turo mu bidiyo da na fara kallo sai na karasa kallo. Na kasa karasa sai na fita. Wani ne turo min daga yankin kamar nan ne ta yankin tafkin Chadin nan. Su ma wasu 'yan Boko Haram da suka je suka yi wani banna. Mace ce da goyo a bayanta an kashe ta an bar yarinya a bayanta ta iyo. Ko kwance goyon ba a yi ba ga jinna kwarara ga yarinya a bayanta ta iyo. Wayannan mutane me suka yi? Allah ya kiyaye. Da ba Annabi ya riga ya faɗa. Lokaci zai zo irin wannan lokacin da wallahi sai kai gummace rayuwarka a ƙarƙashin ƙasa ya fi rayuwarka awa a doron ƙasa. Wallahi sai ka gwammace hakan jama'a Allah. Ka gani lokaci ne da ya zo sai dai mu roki Allah ya kawo mana tsari ya amintar da mu. Mu ci gaba da addu'a. Najeriya ana targeting nata sosai. Mu ci gaba da mu dage da addu'a. Kar mu yadda da wani abu da zai tada hankali a Najeriya, kar mu yadda. Kar mu yadda mu biyo kowa ko me za a Najeriya mu gaya wa Allah. Kar mu yadda mu hargitsa ƙasar mu saboda wani abu da bai taka karya karya ba. Kar mu yadda da huduban kowa, mu ci gaba da yin haƙuri da shugabannin mu ta addu'a Allah ya kawo mana mafita daga wajensa. An fahimci abin da kyau? Wannan shine. Allah ta'ala ka taimaki mutanen mujahidai a Palestine, sannan ka taimaki Sudan ta zauna lafiya. Allah ka daidaita tsakaninsu, Allah ka dada al'umma gidajensu, Allah ka yafe mu wanda suka rasu ka gafarta musu.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.